Alhadisu sabi'u, hadisi na bakwai. Ana biyu Ruqayyata, an karɓo daga babar Ruqayya Tamimu bin Aus, Tamimu dan Aus Addari, wanda ake masa laƙabi da Addari, radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah jira da mace Allah tabbata gare shi, ƙala, ya ce, addinu an nasihatu, addini nasiha ne. Qulna liman, muka ce gawa? Qala lillahi, sai manzo Allah ya ce ga Allah, wa likitabihi, da littattafansa, wa rasulihi, da manzanninsa, wa a'immatil muslimin, da dukkan sauran musulmi, wa ammatihim, da shugabannin musulunci. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suke cikin wannan hadisin: an-nasihatu, alwa'azu wal irshad, wa'azi da kuma shiryarwa. Al'a'imma, wulatu umurul muslimin, masu hukunce-hukunce a cikin al'amuran musulunci, ma'ana malamai. Ammatihim, awamuhum gairul wulat, dukkansu ba wanda kuma suke da mukami a cikin musuluncin ba, wanda ba malamai ba. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Fi hadal hadisu sharif, a cikin wannan hadisin maɗaukaki, yuwaddihu lana rasuluna al-muallim, manzanmu masani yana mana bayani haqiqatud dinil Islami, gaskiyar addinin musulunci, wa annahu, cewa shi ikhlasul lillahi tabaraka wa ta'ala, tsarkakewa ne ga Allah mai girma da ɗaukaka, fi da'atihi, a cikin masa biyayya, wacce baya awamirihi, da bin umarninsa, wa ikhlasun liqur'anihi, da tsarkakewa da qur'aninsa, fi tadbiqi qawanihi, a cikin ɗabbaka asalinsa, haisu la yatihi al-badilu, yayin da ƙarya ba ta zuwa masa, min bayni yadayhi, a cikin gabansa, wala min kalfi, ko a bayansa. Wa ikhlasul rasulihi, tsarkakewa ga manzansa, fi sairi ala sunnatihi, a cikin tafiya akan sunnarsa, wal iz'anul kamil, da tabbatarwa cikakkiya, li kulli ma jaa bihi, da dukkan abin da ya zo da shi. Wa ikhlasun liwulatil muslimin, da tsarkakewa ga wanda suke shugabanni a cikin musuluncin, alqa'imina ala shu'unihim, wanda suke tsayayyu akan sha'anonin addinin, fi tawjihihim, a wurin fuskantar da su, wa irshadihim, da shiryar da su. Kama huwa aidan, kamar yadda shine kuma ikhlasul li awamal muslimin, tsarkakewa ga dukkan musulmai, fi nushihim, a cikin musu nasiha, wa wa'azihim, da yi musu wa'azi. Fal mu'min al haq, mumini na gaskiya, huwa shine allazi yuqaddimu nasihata, wanda yake gabatar da nasiha, li ru'saihi, ga shugabanninsa, wa ikwanihi, da yan uwansa, wa yad'uhum da'iman ila alkhairi, da yake kiransu ko da yaushe zuwa alkhairi, wa yuhazziruhum min alwuqu'i fi shari, kuma yake tsawatar da su daga afkawa shari. Wala yakhsha fi hada, baya tsoron kowa a cikin yin wannan nasihar, illallah, sai dai Ubangiji. Wala yaqulu, baya furuci, illa haqqan, sai dai faɗa musu gaskiya, walau ala nafsihi, ko da akan kansa ne. Wa min adabil Islami, yana daga cikin ladubban musulunci, an takuna nasihata, da nasiha ta kasance, fi rifqin, a cikin sauƙi, wal hilmi, da taushin harshe. Wala takunu allana, kada ka kasance abin bayyanawa ko watsawa, amaman nasi, a cikin mutane. Famana arada nasihataka, wanda ya nufin ya ma nasiha, fari'uhu, sai ya ware ka, min gayar gadabin, ba tare da fushi ba. Allahu, yana mai tsoron ya udu ilaika, ya dawo gare ka, asifan nadiman, yana mai baka haƙuri ko nadama. Wa yuslihu Allahu min sha'anihi wa yahdihi, Allah ya shiryar da Allah ya inganta shi a cikin sha'aninsa, wa yahdihi, kuma ya shiryar da shi. A durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da za mu fa'idanci da shi daga cikin wannan hadis. Al-awwal, na farko, an-nasihatu wajibatun, nasiha wajibi ce, wajiba ce, takunu liwajhillah, ta kasance kuma dan Allah.
Athani, na biyu, imanuhu, imaninsa, naqisun, ragagge ne, marra'a munkaran, wanda ya ga abin ki, walan yansi fa'ilahu, kuma bai wanda yake aikata wannan abin nasiha ba. Athalis, na uku, nasihatul wulat bi mushawaratihim, nasihar malamai a cikin da shawararsu, fi nashr adal, a cikin watsa adalci a cikin mutane. Arrabi, na huɗu, taraffaq fi nasiha, kai tattausa a cikin nasiha, fala tashtadda, kada kai tsauri, wala tagdab, kuma kai fushi. Alkamis, na biyar, annasihu qudwatu, nasiha ɗabi'a ce, fala yaf'al, kada ka aikata, ma yanha anhu, abin da aka yi hani gare shi, ma'ana kai kana ma wasu nasiha, kai kuma kana aikata abin. On the authority of Tamim ibn Aus Ad-Dari, may Allah be pleased with him, the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, said, "The deen, religion, is nasiha, advice, sincerity." Who said to one? He, peace and blessing of Allah be upon him, said, "To Allah, to His books, to His messenger, and to the leaders of the Muslim and their common folk." Muslim narrated the hadith.